Ba mi bel géttam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi.
Hum ahlul Qur'ani hum ahlullah wa khassatuhu. Ya ce ma'abuta Alƙur'ani su ne iyalan Allah, su ne kuma keɓantattun bayin Allah a duniya. Saboda in kana neman zaɓaɓɓun bayi keɓantattu, to ka ga ma'abuta karatun Alƙur'ani.
العدل سيرته، والحق شريعته، والهدي عمله، والإسلام ملته، وأحمد اسمه، أهدي به بعد الضلالة، وأغني به بعد العيلة، وأجمع به بعد الفرقة، وأمته غير أمم، ليس بفظ ولا سخاب من أسود، ولا يدفع السيئة بالسيئة، ولكن يعفو على من ظلمه، وكان يخاطب كل قبيلة بلسانها. كان كثيرا من أصحابه يسألونه عن تفسير كلامه، وقد ألف الناس فيها دواء. يا أخي، أخبرني عن شرف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A manya-manyan shugabanni, musamman a Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna, wanda aka yi wa wannan makaranta laƙabi da sunansa tayammunan wa tabarruka, ko muke ta ganin hakan yana kasancewa.
A daidai lokacin da muka dawo daga wannan tafiya, mun samu certificate daga jiha, mun samu certificate daga local government, mun samu certificate daga federal government. Muka fita cikin manyan gari domin neman tabarrukinsu da albarkacinsu.
ألف لام.
ذلك الكتاب لا ريب.
ذلك الكتاب لا ريب.
فيه هدى للمتقين.
فيه هدى للمتقين.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته.
Géttam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñu ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
قبل الكون بالغيب وحده بإذن وتشريف وسر المقصص. الله لا إله إلا الله، الله إلا الله، لا إله إلا الله، الله. تستر في الألباس فالكون كله تنكر عن عيني البصير مخفصي. الله لا إله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
أهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا متى جاءنا المقصوص سر ومخلص. الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. نفسي ثم علمي وشعره تذهب على القدم غير أكماسي وفينا وعبد الله ثم أبي بكر أتت أمامي وعلى تشخصي. صلاة وتسليم لإله.
آله حق قدره ومقداره. Uwa mazauna wannan unguwa mai albarka, a wannan makaranta mai suna Sheikh Ibrahim Mansur, kamar yadda bara a wannan waje muka zo tare da Shehu don gabatar da sauka da maulidin Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama. Allah cikin ikonsa da cewarsa a wannan bigire yau ma Allah ya albarkace mu da sake dawowar shehunmu, maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna, wadda aka yi wannan makaranta lakabi da sunanta, wadda muke fata kullum Allah ya albarkace ta, ya ba ta albarkar mai wannan suna, albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayyukansu na alkhairai su ne yake sawa har a yi amfani da sunayensu wajen saka irin waɗannan makarantu domin neman albarkarsu. Kuma alhamdulillahi, musamman mu mazauna wannan unguwa wadda 'ya'yanmu suke cikin wannan makaranta, lallai muna ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Alhamdulillahi, shi Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ja mana kwanakinsu, Allah ya bar mu nasu har abada, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da kuma wannan makaranta Allah ya ci gaba ɗaukaka ta, Allah ya bata albarkar mai sunanta, albarkar manzo Allah, albarkar Shehu Tijjani, albarkar Shehu Ibrahim. Kamar yadda yake a cikin ajanda a tsari da zuwan maulanmu shine za a shaurari 'yan ajandodi ƙwaya takwas waɗanda su hukumar makaranta ta rubuta wadda suke buƙata a yi su a gaban maulanmu. To muna roƙon lokaci ya ba mu dama, in ya ba mu dama to za a gabatar da haka. Idan kuma lokaci muka ga zai kai magriba ko kuma za a kai lokacin da za su tashi, to za mu roƙi su kwamiti na ajandarsu don cire wasu abubuwa daga cikin abubuwa guda takwas ɗin, domin a samu lokacin ya ba mu damar da za a cike duk guraben da ya kamata, albarkar manzo Allah. Akwai karatun Alkur'ani mai girma, akwai jawabi ga ɗaya daga cikin malamanmu kuma waɗanda suke zakarar da mu a cikin wannan tafiya, ma'ana Malam Harisu Mustapha Azare, matasa a cikin wannan gari mai albarka wadda muna alfahari da su a kullum. Suna daga cikin waɗanda suke zaburar da mu matasa a cikin wannan tafiya tamu mai albarka. Akwai maraba da baki daga Honorable Tukur Abdu Azare, akwai kuma tarihin makaranta daga shi bakin Malam Yusuf, sai kuma darasu daga gwani Ma'an Salahu, ɗaya daga cikin suma malaman wannan gari, sai kuma ba da certificate, sai jawabin babban bako mai wannan makaranta, maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur, sai rufe taro da addu'a. Waɗannan su ne ajandodi da aka ba mu, kuma za mu fara su a gurguje da izinin maulanmu in an izini. Kuma daga baya duk dai akwai baki da aka taho da su, akwai Honorable Kadi Sani Musa wadda muke tare da shi duk shekara, akwai Alharma Malam Bashir da Malam Kabir, ga dokta, ga nan baki dai waɗanda suka taho da maulan mutum daga Kaduna da duk shekara ake tafiya tare da su. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da ba mu albarkar su, mu kasance tare da su a cikin wannan tafiya wadda babu nadama a cikinta, babu da na sani. Mun gode wa Allah, ba dabara ba, ba wayo ba.
Ya sada ya haɗa mu da su, kuma muna gode wa Allah, Allah bar mu da su don har abada. Allah ya tsare mu wani abu da zai raba mu da su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah, idan da izinin maulanmu, za mu kira Ahmad ya karanta wani abu daga cikin me zai karanta? Sai ku sashi ajanda ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم صديقا أصدقه لكل جميل، لأن السكينة لباسه، والصدق والوفاء طبيعته، والعفو خلقه، والعدل سيرته، والحق شريعته، والهدي عمله، والإسلام ملته، وأحمد اسمه، أهدي به بعد الضلالة، وأغني به بعد العيلة، وأجمع به بعد الفرقة، وأمته غير ملوم، ليس بفظ ولا سخاب من أسود، ولا يدفع السيئة بالسيئة، ولكن يعفو على من ظلمه. وكان يخاطب كل قبيلة بلسانها. كان كثيرا من أصحابه يسألونه عن تفسير كلامه، وقد ألف الناس فيها دواء. يا أخي، أخبرني عن شرف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Insha Allah, ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta kenan. Sai kuma karatun Ƙur'ani mai girma daga bakin Najib ko Najiba? Najib. Idan Najib yana ne, zo karanta mana ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Ɗan makaranta, an karanta Alƙur'ani, ba ku yi kabbara ba? Allah, Allahu akbar. Alhamdulillah, karatun Alƙur'ani kenan daga bakin gwani Najib. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna ƙara sanar da yan uwa dai cewa insha Allah wannan makaranta mai albarka tana tare da ma'ana mai sunanta a wannan waje mai albarka, wanda yan uwa da yawa suna son ganin sa su ji murya. Allah wa insha Allah, kamar yadda muke ta maimaitawa, albarkar su ce ta kawo haka, kuma muna ƙara tawassuli da su da roƙon albarkar tasu a haka ce ta kwaranya a cikin wannan makaranta da wannan unguwa baki ɗaya, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, abu na gaba shine za mu saurari jawabi kamar yadda na faɗa daga cikin ɗaya daga cikin zaratan matasan wannan gari namu mai albarka, Wadda ba za mu iya kwatanta irin alkhairan da suke yadawa ba a wannan yanki namu, da kuma irin falaloli da aka samu ta sanadinsu, kasantuwar matasa ne, kuma ga ilimin, kuma ga wayewa, ga zamani. A haka ake tare kullum, duk inda ake irin wannan zama sukan zo su ba da gudunmowa, kuma a cikin karatu mai izini. In an ce karatu mai izini, wanda ya samo izini daga wajen da ya dace a je a yi karatu, kuma karatun da ake yin sa mai albarka. Shine ɗaya daga cikin malumanmu, Alaramma Malam Harisu Mustapha Azare, wadda za mu saurari jawabi daga gare shi abin da ya shafi wannan zama namu mai albarka. Duk da ba a sa maudu'i ba, mun sani cewa insha Allah za mu ji abin da ya dace daga inda ya dace. Alaramma.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وعظيمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين الغر الميامين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أضل أو أضل أو أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. اللهم نور بنورك بصري وبصيرتي، واشرح لي بعلمك صدري، واستعمل لي به وأنفعني به نفعا عميما في الحياة وبعد الممات، بجاه سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، manya-manyan shugabanni, musamman Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna, wanda aka yi wa wannan makaranta laƙabi da sunansa tayammunan wa tabarruka, ko muke ta ganin hakan yana kasancewa, mai girma Honorable Kadi Sani Musa Mai Ashifa, manya-manyan masu girma Dr. Usman Malumri, mai girma Alaramma Malam Bashir Miftahul, wadda na sa masa laƙabi da Miftahul Khair, wanda duk shekara shi ke fara buɗe mana alkhairin maulidai a wannan gari. Allah saka da alkhairi. Mai girma a Sarkin Matsango, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkaci anguwarsa, idan za a yi maulidai 100 a Azare, to 90 a Matsango za a yi, a garinsa za a yi. Idan za a yi saukar Alƙur'ani sau 100 a Azare, to 90 a Matsango za a yi. Amma duk da haka, shi yasa sai a yi ta haƙuri idan an ji masu sakin baki suna sakin baki a wannan anguwa, saboda wannan falala da Allah ya yi muku. Mai girma a wazirinsa wanda suke tare da masu girma masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, musamman shugabannin wannan makaranta mai albarka, da ɗalibai 'yan uwana da sauran muridai, ina miƙa mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, gaskiya da na so kamar irin daidai yanzu ne za a ba ni dama ne magana, da na ba da uzuri. To amma kan na ɓata ajanda, saboda bai kamata a ce ga babban bakonmu wanda ya tattaki kuma tare da baƙi tun daga Kaduna, kuma a ce mu mai shigogo. Ya kamata mu ba su dama mu ji irin abubuwa na tsarabobi wanda suke tafi mana da shi. To an ce zan yi magana akan muhimmancin Alkur'ani ne ko muhimmancin karatun Alkur'ani ne, na manta ma dai. To dai akwai dai muhimmanci a ciki, kuma akwai kalmar Alkur'ani a ciki. To a taƙaice, Alkur'ani dai shine littafi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da shi a bisa zuciyar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, don ya zama shiriya ga al'umma, wanda ake karanta shi, karatunsa ya zama ana samun lada da karanta shi, saɓanin sauran dukkan littattafai. Sauran littattafai irin su Attaura da Linjila da Zabura da Suhufi Ibrahim wa Musa,
Ba kaman Alƙur'ani ba ne. Shi Alƙur'ani ana karanta shi tun harafi ɗaya ana ba da lada. Wanda yake an rubuta shi, rubutunsa ya zama ba irin sauran rubutun Larabci ba, an rubuta shi da Rasmul Usmani, kuma littafi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya shi cikamakin littattafai, ya saukar da shi a bisa cikamakin annabawa alaihi salatu wassalamu. Wannan littafi na Alƙur'ani lallai girmansa ya kai girma, darajarsa ta kai daraja, domin ko ba komai in aka ce maka an saukar da shi ne a zuciyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shugabanmu, to ai ya ishe ka girma, ya ishe ka gane cewa ya fi kowane littafi, domin duk abin da ya zama an raba shi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to za ka ga wannan abin ya fi kowanne abu girma. Garin da aka haife shi sai ya zama ya fi kowane gari daraja, har ma Allah ya kira shi da Ummul Qura. Garin da ya hijira sai zama fi darajar gari da aka yi masa, da aka yi hijira a cikinsa. Inda wato yake kalla Ka'aba sai zama shine mafificin alƙiblar dukkan annabawa. Al'ummarsa, mu kanmu da Allah ya kalle mu albarkacinsa sai ya ce me? Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sahabbansa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun fi kowane sahabbai, kai tsararsa, ma'ana zamanin sa ma da ya rayu a ciki, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafificin zamani shine zamanin da nai a ciki, ma'ana ni da sahabbaina wanda suka gani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma zamanin da yafi kowa daraja bayansa shine zamanin wanda suka ga wanda suka ga sahabbai. Wayannan su ne zamanoni. Iyalai, sai Allah ta'ala ya fifita iyalan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, suka zama sun fi iyalan kowa, har ma Allah ya dube su ya ce inna ma yuridu Allahu yuzhiba ankum rijisa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zama cewa duk abin da ya raɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama dai to ya fi komai a gurinsa. To da haka idan an ce littafin Alƙur'ani, aka ce wanda aka saukar shi bilisanin arabiyyin mubin ala qalbika litakuna min almunzirin, an saukar da shi da harshen Larabci wanda shine yaren Annabi sallallahu alaihi wasallama, mafificin kowane yare. Sannan kuma an saukar da shi a bisa zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zama ya fi kowane littafi daraja. Yan uwa, malamai suka ce littafin Alƙur'ani shine wanda in ka yi magana da shi ka faɗi gaskiya. Duk zancen da ya saba da na cikin Alƙur'ani ƙarya ne. Shine littafin da in ka yi hukunci da shi ka yi hukuncin gaskiya da adalci. Duk wanda ya hukunci da saɓani na hukuncin Alƙur'ani to ya yi hukunci na zalunci. Alƙur'ani shine littafin da duk wanda ya bi shi ya shirya, duk wanda ya bar shi ya halaka. Alƙur'ani shine littafin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare gabansa, ya kare bayansa, barna ba ta zai ke masa, kamar yadda yake cewa la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Qur'ani shine littafin da Allah ya dubi makarantansa ya kasa su gida uku, ya ce kuma duk aljanna zai saka su. Babu wani littafi ko babu wata al'umma ko babu waɗansu jama'a wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kalle su ya ce fa minhum zalimun, ya kira su da zalimun li nafsihi, ya ce wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Amma duk da haka Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir, jannati adnin yadkhulunaha. Da zalimun li nafsihi da muqtasid mai tsakatsaki da sabiqun bil khairat, Allah ya ce duk wannan falala ce, kuma Allah ya ce dukkan gidan aljanna zai tsinduma su a ciki. Don haka Alqur'ani shine littafi guda ɗaya tilo wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kalli mutanen sama ya faɗi wata magana a kansu, wanda maganar ta zama mutashabiha, ba za a iya fassara ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa me? Ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatuhu. Makarantan Alqur'ani su ne ahalullahi, su ne iyalan Allah. Allah ba shi da iyalai. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma sai Allah ya ce hum ahalullahi, su ne ahalullahi.
Kuma su ne khasatuhu, su ne keɓantattu a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. To wannan duka menene? Yana daga cikin falalar Alƙur'ani. Ko yadda Alƙur'ani, sai Allah ya dubi wato malaman Ƙur'ani, sai ce sun fi kowa a wajen Allah. Sai ya dubi ɗaliban Alƙur'ani, ya ce sun fi kowa a wajen ɗalibai. Ma'ana a ɗalibta babu ɗalibin da ya kai na Alƙur'ani daraja. Ko me kake karantawa, to baka kai ɗalibin Alƙur'ani daraja ba a gurin Allah. Ɗalibin Alƙur'ani shine shugabanka. Ko me kake koyarwa, idan wato kana ƙarƙashin me malamin da yake koyar da Alƙur'ani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin Muslim, yake cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Fiyayyanku, mafi darajarku, mafi alkhairinku shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma yake koyar da shi. Kai, makaranta Alqur'ani su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓe su, ya keɓe su, ya ba su kulawa ta musamman, wanda har ranar da zai koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ce musu: "Ina muku wasicci da makarantar Alkur'ani, ku riƙe su da kyau, domin su ne suke riƙe da tutar Musulunci. Kuma ina muku wasicci da ainihin malamai, wanda su kuma su ne suke fassara abin da wannan tutar take ɗauke da shi." Har ya kawo Imam Shafi'i da irin su Imam Abu Hanifata rahimahumullah, suke cewa idan har mahaddacin Alƙur'ani ba ainihin waliyi ba ne, fa laisa lillahi fil ardi waliyyu. In dai ma za a kalli alaramma a ce ba waliyi ba ne, to Allah bai da waliyi a bayan ƙasa. Ma'ana waliyi na fili da na ɓoye, zahiri, wanda in an kama ka an ce maka nuna waliyi, ka ce gashi nan alaramma, kai tsaye babu kafara a ciki. Mahaddaci Alƙur'ani waliyin Allah ne. Kuma mahama ka ko yaya ya kasance, ko zalimun li nafsihi ne, ko muqtasidi ne, balle kuma sabiqun bil khairati bi idnillah. Shi yasa in muka duba dukkan shehunanmu, za ka samu mahaddata Alƙur'ani. Kai, sun ma riga komai, kafin komai ma ya zauna a zukatansu, Alƙur'ani ne ya fara zaunawa. In an kawo tarihin maulanmu a Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu, a Shariful Hasan, sai ka ji farkon abin da za a fara cewa ya haddace Alƙur'ani yaushe? Yana shekara 5. Wa hafizal Qur'ana fi 7 sinin. Ya haddace Alƙur'ani tun yana shekara 7, kamar da Mai Munyatul Murid ya ce, tun yana shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Sannan aka zo tarihin maulanmu a Sahibul Faidatu Tijaniya, Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, sai aka ce mana shi ko ya haddace Alƙur'ani tun yana shekara 5, saboda ya ɗauko wani gangamin aiki, babban aiki daga Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Da haka sai zama shi tun yana shekara 5 ma ya haddace Alƙur'ani. Don haka haddar Alƙur'ani ko zama mahaddaci Alƙur'ani shine mataki na farko na wilaya, shine mataki na farko da ake nema. Duk wanda yake nema ya zama wani a kusan Allah Tabaraka wa Ta'ala, to ya fara da haddace Alƙur'ani, ya kuma riƙe shi da kyau. Ko da kuma bai haddace ba, to ya zama ya saba da shi, ya yi riko da shi wajen karanta shi. Hakika in ana lissafi na mafi yawan mahaddatan Alƙur'ani, Najeriya ita ce tafi kowace ƙasa mafi yawan haddar Alƙur'ani. Amma a babin adadi, a babi na adadi, sakamakon Najeriya muna da sama da mutum miliyan 200. To amma kuma muna da wata matsala guda ɗaya, mu kuma 'yan Najeriya, duk layin da baka ciki, to baka san shi ba. Ma'ana idan ka cire alarammomi da ɗaliban Alƙur'ani, to sauran ba ruwan kowa, ba ruwansu da Alƙur'ani. Don haka da za a koma percentage, a ce by percentage, to da ba baya za mu koma baya sosai kuwa, domin a Najeriya ne alaramma zai je da alarammomi za su je takara, an yi mutuwa ko za a yi sauka irin wannan, sai a zo a zauna fa. In fa dama sun saba, kowa zai tafi da Qur'ani, domin a gidan ba Qur'ani, ba ma Qur'anin balle a karanta shi. In an zo an manta shi, to fa dole sai dai a tashi wani gardin ya tashi maza maza ya tafi tsangaya can, ya zai tafi da Qur'ani nan ba. To kuma arama kuma ka tafi ba Qur'ani, ai ya kamata ku zo da kayan, ma'ana ku zo da kayan ku, ku karanta, ku nan Ɗaya kayan ku tafi. To a Najeriya ne kawai ake da wannan, a zo a rasa littafi na Alƙur'ani a gida sai a Najeriya. Amma fa in ka je kuma inda ake karanta shi kuma sai ka ga kuma ai yanda ka san ma duniyar kenan, ba abin da ake banda karanta shi. Shi yasa in da aka zo babun percentage na makaranta Alƙur'ani, sai aka ce ƙasar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ita ce ta ɗaya. Maroko ita ce ta ɗaya a percentage, amma saboda mai su ne da wahala ka tara mutum 100, ka tara mutum 100 a cikin su ka ware, ka iya warewa mutum bakwai wanda ba su da kyakkyawar takata Alƙur'ani, da wahala. To su ne wanda duk wanda ka ɗauko masa Alƙur'ani zai gaya maka da kai. Su ne fa wanda yau idan ka je ana karatu da daddare, suna wato suna lissafa wata da karatun su na Qur'ani. Yau idan ka ji an ce innamas sabilu, ka ji an fara karantawa ko da asuba ko da magariba, to ka san cewa yau 11 ga wata. Don su kullum sai sun yi izu 2 kullum. Mutanen Morocco kowane masallaci kullum sai an yi izu 2, bayan wanda suke yi a gidajensu kuma daban-daban, a tara a family a yi. Don haka kullum izu 2 nan da shi za ka gane kwanan wata. To don haka a percentage gaskiyar magana sun fi mu. Shi yasa ban cika so mu dinga ɗaga cewa mu ne na ɗaya muka fi kowa karanta Alƙur'ani, mafi yawan alarammomi ba. Ya kamata mu tashi daga adadi mu koma percentage, ma'ana yawan karatunmu ya ƙaru, yawan makarantanmu ya ƙaru. Da a ce yawan makarantanmu ya ƙaru, to da ƙila na biyun ma ba za a samu ba a duniya. Na biyun ma da ya zama sai a ce na ɗaya a mafi yawan karanta Alƙur'ani a ce Najeriya, na biyun ma sai a sake cewa Najeriya. Saboda me? Da tazarar da za mu yi wa na biyun ma dole zai zama babu gurbin da za a saka na biyun a gurin. Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu da Alƙur'ani, Allah ya albarkace mu da shi. Yan uwa, abinda zan faɗa na ƙarshe shine duk halin da ake ciki na damuwa ɗin nan, malamai suka ce da za mu riƙe Alƙur'ani da duk ya magance mana shi, da ya magance mana shi. Abu biyu ne maganin duk masifar da ake ciki a duniya, kuma ko ana so ko ba a so haka ne. Na farko, in muna buƙatar, muna so mu fita daga cikin wannan bala'i da ƙangin musiba da muke ciki, mu yi riko da ɗariƙa Shehu Ahmadu Tijjani, saboda ita ce ɗariƙa na farko tukun bayan izini da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa Shehu radiyallahu anhu na cewa duk wanda ya yi riko da ɗariƙarsa ba zai taɓe ba, kuma sakamakonsa gidan aljanna bila hisabin wala iqab. Fama ahadun min awliyallahi kullihim yusakkilu sahabahu a'aliya jannati bidun hisabi wala iqabi siwa ana walau amilu fi dhanbi kullu jarimati aw kullu qadi'ati. Shehu ne kadai yake da wannan, saboda me? Zunubi da laifuka yanzu ko baka yi ba sai an maka, kana zaune za a yi maka. Ba tsaraici bane, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kai ba kai ba za a yi maka, zo a wuce ta gaban ka. In ba a wuce ta gaban ka da tsaraici ba, kana neman wani abin ka daban a waya, za a nuno maka tsaraici kuma ka gani kuma ka yi zunubi misali. So don haka babu wani maganin wannan musibar da muke ciki irin riko da ɗariƙa Shehu Ahmadu Tijjani. Ko ba komai jama'a muna faɗa, kama ajiye falaloli wanda wato damanoni wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, ka ɗauki cewa za ka istighfari 100 da safe, za ka istighfari 100 da yamma, za ka yi salatin Annabi 100 da safe, za ka yi salatin Annabi 100 da yamma, za ka yi la ilaha illallah 100 da safe, za ka yi la ilaha illallah 100 da yamma. Wannan kamar yadda Allah ya ce a ɓoye, wa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wa la takun minal ghafilin. Banda ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseera, ku zo ku haɗu ku yi zikirin Allah, ku yi wazifa a kullum aƙalla sau ɗaya, ko da safe ko da maraice. Ranar Juma'a ku zo ku taru ku ta zikirin Allah. Wallahi ba mu da mafita da ta wuce wannan. Na biyu kuwa shine dama ɗariƙar Tijjaniya da Alƙur'ani ɗan juma ne da ɗan jummai. Don a lokacin da ake baka sharuɗan ɗariƙa za a gaya maka ne riko da Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani. To don haka in muka riƙe ɗariƙa da kyau, muka riƙe Alƙur'ani da kyau, shikenan wannan musibar ta zo ta ƙare, babu ita. Amma matuƙar ba za mu yi riko da Alƙur'ani ba, ba za mu yi riko da ɗariƙa da kyau gamgam ba, to lalle muna kitso da ƙwarƙwata.
Duk wani mafita da za mu neme ta a matsayin mafita, to ba za ta zama mafitar a ƙarshe ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana san Alƙur'ani, ya ƙara mana san Maulan Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu da riko da ɗariƙarsa gamgam, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baƙin mu, ala ra'sihim Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna, Allah Ta'ala kamar yadda ya kawo mana shi wannan anguwa da wannan gari lafiya, Allah ya maida mana shi lafiya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد ملك بر رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gwani Harisu Mustapha Azare kenan. Kamar yadda na faɗa a farko, maganganun ba za mu yi sharhi a kai ba, ba za a yi ta'aliki ba kasantuwar lokaci, amma dai na san kowa ya ji abin da aka ji, kuma abin da na faɗa a kansa lalle lalle wani ma zai ce na rage. Allah ya yawaita mana irin su a wannan gari mai albarka. Allah kuma ya ƙare su lafiya da fatahi da faila, albarkar Shehu Tijjani, albarkar Shehu Ibrahim. Insha Allah a gurguje dai za mu dinga ɗaukar lokuta. Yanzu za mu shiga ajanda ta uku, shine maraba da baƙi daga Honorable Tukur Abdu, wanda insha Allah za mu ɗan saurare shi ko da na minti 2 ne ko 3, sai mu ɗora kuma daga ajanda, domin akwai karatun darasu kuma tuni na ga gwani ya iso. Shi duk babban lokacin da ya zo da abu, karɓa kawai ake yi, ai umarni ne. Insha Allah kamar yadda ya faɗa haka ya dace dama a ajandar, cewar a yi abubuwa idan an gama kuma maraba da baƙi sai biyo baya. Bayan jawabin babban bako sai a yi maraba da baƙi, sai a rufe taro da addu'a. Dama haka ya kamata a sa ajandar, to yadda aka bani haka na bibiye ta. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu jagoranci na gari, kuma Allah ya ba mu ikon biyayya a gare su da da'a, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai tarihin makaranta, shi ma Malam Yusuf za mu baka takaitaccen lokaci wanda za ka yi shi a gurguje ko da na minti 5 ne, domin ka gaya mana ɗan kaɗan daga cikin tarihin wannan makaranta mai albarka, sannan mu shiga ajanda ta gaba. Ina Malam Yusuf?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله عدد الأسرار والأنوار في حضرات الخمس والتجليات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه عدد ما في الأرض والسماوات. ورضي الله تعالى عن شيخنا وسيدنا أحمد التجاني إمام حضرة الولايات، وعن خليفته ووارثه الشيخ الحاج إبراهيم بن عبد الله صاحب الفيوضات، وعن سائر خلفائه أهل الكلام والكمالات والمقامات. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا نرحبكم باحتفال مولد النبي صلى الله عليه وسلم، كل باسمه ومقامه، ولا سيما شيخنا وإمامنا ومربينا ومرقينا ناصر الدين بالحق بالحق في العالم بالعلم والتقى وحسن السياسات، الفاني في الله ومحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، خادم طريقة التجانية المحمدية، ووارث سر شيخنا أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه وعنا به آمين، ومنبع الفيض صاحب الفيض الشيخ الحاج إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، ومحبة صادق لشيخنا أحمد بن محمد أبو الفتوحات والبركات رضي الله تعالى عنه، الذي لم نزل يفيد فائدة تامة من دعائه وأمداده وضماناته في رفع شؤون هذه المدرسة. جزاكم الله عنا بكل خير، جزاكم الله خيرا، ويحفظكم في تقدمكم وتحريكاتكم أينما كنتم، أينما كنتم، آمين. قد جاءنا بدر وتم سرورنا، وهو شيخنا ابن منصور حبنا، كاتم أبي إسحاق، خادم أبي إسحاق صاحب الفيضة، التقى تقي نقي ذو العلا مرادنا، له من أبي إسحاق فيض حقائق ونور الوداد منح منا رسولنا، يربي يرقي خلقا لله سيدي، بإذن رسول الله طه حبيبنا، ومهما تراه فزت في السر والجهر. ببركته تصفو القلوب وروحنا. له القدم في أسرة الأولى، قريب لقلب فرد تجلي شيخنا. أيا سيدي فادمن لنا كل رفعة، أيا سيدي فادمن لنا كل رفعة، ونيل القبول في الأنام إمامنا، لمدرسة من اسمها اسمكم أيا سفير الأبو العباس التجاني شيخنا، ودفع لكل شر وقذف في الورى، وحسد الذي حسد ومكر عدونا، وشر الذي العين، ومن كل فاسق، وسوء القضاء من ربنا أو إلهنا، ويأتي لها الطلاب من كل حارة، وينفع بها أكوان في الدين والدنيا. صلاة وتسليم على أعلم الورى وآل وأصحاب نبي محمد حق قدره ومقداره العظيم. An umarce ni da na faɗi takaitaccen tarihi. Alhamdulillahi, an fara gudanar da wannan makaranta a cikin wani masallaci a wannan unguwa mai albarka a shekara ta 2021. Allah cikin ikonsa aka ɗaga mana wani fili a cikin wannan unguwa, ko in ce wani gida, muka siye shi, muka fara gudanar da karantar da yara da kimanin yara guda 37, wanda a halin da ake ciki a yanzu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da yara kimanin kusan 350 da wani abu. An samu abubuwa da yawa na ci gaba a wannan makaranta mai albarka sakamakon kyakkyawan mu'amala da kuma jajircewa da malaman makarantar da suke yi wurin bunƙasa ilimi a wannan unguwa mai albarka. Daga ciki an samu faɗaɗa filin makaranta, faɗaɗa ajujuwar makaranta. Daga aji uku aka fara, yanzu muna da ajujuwa kimanin guda 10 a wannan makaranta. An samu ƙaruwar malamai haziƙai masana fanni daban-daban, waɗanda ta ɓangaren boko, ta ɓangaren arabiya, ta ɓangaren ƙur'ani. Ƙaruwar ɗalibai daga yanki daban-daban, buɗe ɓangarori daban-daban. Daga cikin guraren da aka buɗe a lokacin da aka fara da farko, an fara da ɓangaren islamiyya ne kawai. An fara da ɓangaren ƙur'ani, aka fara da aka ci gaba da islamiyya. Bayan wasu watanni kaɗan, hankalin ya karkata wajen ƙara buɗe ɓangaren karatun boko a wannan unguwa mai albarka. Alhamdulillahi, an samu nasarori masu yawa sosai. Daga cikin nasarorin da aka samu, an samu samun makaranta Alƙur'ani guda uku a shekarar da ta gabata. Sannan an samu shigowar mahukunta ilimi daga ƙaramar hukumar Katagum, waɗanda suka zo suka tantance mu, suka yarda da ingancin ilimin da muke ba wa yara a wannan makaranta mai albarka. An samu shigowar baƙi daga Bauchi, sun zo sun tantance mu, sun yarda da ingancin ilimi da muke ba ma yara a wannan makaranta mai albarka. Sannan mun samu sahalewa daga 'yan sanda, su ma sun ba mu takardar lamun cewa akan mu gudanar da karantar da yara a wannan makaranta. 'Yan kwana-kwana, ma'ana fire service, hukumar kula da tsafta BASEPA, hukumar kula da gine-gine, su ma sun zo sun kula da irin gine-ginenmu da irin manufofinmu da dukkan abubuwa da suke buƙata. Mun tabbatar musu, mun nuna musu, kuma sun yarda da wannan al'amari. Sannan an samu takardar sahalewa daga wurare daban-daban. CAC su ma sun ba mu takarda wanda ta yadda cewa lalle mu gudanar da karantar da yara a wannan makarantar da su Qur'ani, mu karantar da su littattafa na addini, mu karantar da su ilimi na zamani. Mun sami sahalewar Ministry of Education Bauchi State. Sun zo su nan, mun zauna da su har kusan isha, suna duba malamanmu da inganci da su da dukkan tsare-tsare da ake buƙata. Haka aka yi suka koma zuwa Bauchi. Wannan ya faru kusan azumi. A daidai lokacin da muka yi ƙoƙarin neman wani ci gaba a wannan makaranta wurin buɗe mata corporate account, mun yi yunkuri wajen ba da certificate na local government, suka ce ba su yadda ba. Sai muka yi yunkuri wurin neman certificate daga state government, wanda aka samu sahalewa da sa hannu daga kwamishinan ilimi na jiha. Kwamishinan ilimi na jiha, mun je mu Bauchi, sawun mu uku zuwa Bauchi domin mallakan wannan takarda. Mun je muka karɓo wannan takarda, aka samu aka buɗe corporate account a wannan makaranta mai albarka. To an samu abubuwa masu yawa. A daidai lokacin da muka dawo daga wannan tafiya, mun samu certificate daga jiha, mun samu certificate daga local government, mun samu certificate daga federal government. Muka fita cikin manyan gari domin neman tabarrukinsu da albarkacinsu. Ce mu ya nuna mana ayyuka yadda za mu ci gaba da gudanarwa. Mun gana da malamai daban-daban, daga ciki har da baturen ilimi na local government mun gana da shi. Mun gana da rijistara na Aminu Sale College of Education, ya ja hankalinmu, ya nuna mana yadda za mu gudanar da ayyuka. Waɗannan kaɗan daga cikin abubuwa masu mahimmanci da aka samu kenan.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maimaita mana wannan taro. Kullu amin wa antum bi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darakta kenan, shugaban wannan makaranta, Malam Yusuf, wanda ya faɗi kaɗan daga cikin tarihin wannan makaranta a gurguje da alkhairan da ta samu. Manufa a wannan waje shine yan uwa su sani makaranta ta zama makaranta standard, makaranta mai certificate na local government, mai certificate na state government, mai certificate na federal government. Ma'ana ta shiga jerin kowace makaranta da za ta yi gogayya da ita wajen ba ta kowace irin takarda, su ba wa ɗalibi kowace irin takarda da zai iya ci gaba da karatunsa a ko'ina a faɗin Najeriya ko a faɗin duniya. Wannan duk alkhairai ne, kuma muna yi wa Allah godiya. Shine abin da Malam Harisu da yake faɗa, abu mai izini ya fi abin da ka yi shekara tsaye. Duk shekarunta idan ka duba, za ka ga abin Allah ya mata ayyun abubuwan a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan falala ce ta Allah, mun gode masa, kuma mun sani cewa izinin ne da ya biyo baya, ba a yi abin kai tsaye ba, ba a yi shi ba a tsari ba. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara haɓaka wannan makaranta. Allah ya sa wata ran in mun zo nan, ɗaliban makarantar mu ga sun zo daga garuruwa mabambanta ko ƙasashe mabambanta, su ce daga wannan makaranta suka yi karatu, suka tafi can, suka tafi can. Kuma Allah ya sa ta haifar da abin da su ba suke faɗa cewa zai wahala ka ji mutum ya ce Allah ya bashi ɗan da ya fi shi. Kamar su ba kullum zaka ji suna cewa Allah ka bani ɗan da ya fi ni san manzo Allah, ko san ya ɗora ni, ya ɗora shi akan gwadabe, ko da ɗan ba zai iya ba. Addu'a dai fata na gari ne. Allah ya amsa, kuma Allah ya sa cibiyoyinta ta yi rassa daban-daban wanda na za su haifar da alkhairai insha Allah. A gurguje, kamar yadda na faɗa, ta'aliki ba zai yiwu ba a wannan zama, amma dai muna ɗan ƙara kaɗan kaɗan ne saboda mu sake buɗe abu. Abu na gaba a yadda yake a ajanda shine karatun darasu, kamar yadda na faɗa, kuma Gwani Salahu ya zo shi suna so za a yi darasu a gaban maulanmu, wanda ga ɗalibai kwara shida wayanda su ne za a yi wa darasu. Akwai Amina Bala, akwai Zainab Muhammad Sani, akwai Hawwa'u Adamu, akwai Zainab Adamu, akwai Maryam Abubakar, akwai Habiba Usman ne ko? Insha Allahu, kamar yadda yake a tsarin ajanda, za mu ba wa kowace ɗaliba ta karanta mana ayoyi guda biyu, saɓanin da da za ku karanta mana ayoyi har sai mun ce lokaci yayi, saboda lokacin namu ba zai mana ba. Insha Allah za mu miƙa muku ba tare da sai mun kira wance wance ba, tun daga ku a jere, kowace ta karanta mana ayoyi ko da ƙwaya biyu ne a gaban maulanmu domin ya ji. Ga kuma alarammominmu a zaune, ga jagororinmu duk suna zaune su ji ku, su ƙara sa muku albarka da sauran ɗalibai baki ɗaya. Saboda haka gwani kuma dama yana shirye, ga kujerunsa, kuma na ga shigowarsa. Insha Allah zai muku darasu a wannan waje mai albarka. Bayan an yi darasu kuma za a bada certificate, sai mu miƙa abin magana ga jagora, shugaba abin koyi, mu saurari jawabinsa, ko da kalmomi ne waɗanda komin ƙanƙantarsu mun san faɗinsu ya fi abin da ya fi. Allah ya saka musu da alkhairi. Eh, to gashi. Wace ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والخاسرون هم الظالمون. صدق الله.
Ba ta miƙa mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلكم الله ربكم، شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. صدق الله العظيم.
‘Yan makaranta ba kwa kabbara an ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. صدق الله العظيم.
‘Yan uwa.
الحمد لله، صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. Mun so a ce lokaci ya ba mu dama mu saurari karatu daga bakin waɗannan ɗalibai mai yawa, to amma alhamdulillahi mun ba su dama sun ɗan karanta mana ayoyi ƙwaya biyu, kasancewar lokacin namu da muke da shi ba zai isar mana ba. Malam Sultan. Insha Allah, kamar yadda yake a ajanda, za mu kira gwani, amma ya kamata arama Malam Bashir ya rako su ko tun da kujerun guda biyu ne su zauna domin gabatar da wannan darasi mai albarka a wannan waje. Insha Allah, gwani Salahu.
Za a sa guda biyu, haɗa su.
To nemi wata.
Bai kamata ga gwanaye ba.
بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام
ذلك الكتاب لا ريب.
ذلك الكتاب لا ريب.
فيه هدى للمتقين.
فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لله ما في السماوات وما في الأرض.
لله ما في السماوات وما في الأرض.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
والله على كل شيء قدير.
والله على كل شيء قدير.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
لا نفرق بين أحد من رسله.
لا نفرق بين أحد من رسله.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا دنيانا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معاشنا، واجعل الجنة التي فيها معاشنا. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا يا كريم. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو كريم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wannan darasi na sauka daga bakinsa, ɗaya daga cikin malamanmu na Ƙur'ani a wannan gari mai albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayenmu mata, ku yi maza, abin da za ku yi na hadiya ku yi, domin lokacin mu ya ƙure. Za mu ku ta yi, wanda ba su yi ba su zo su yi, saboda ɗalibai za su je su gaida maulanmu, daga nan kuma ba za su dawo wajen zaman su ba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda ya zo a hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Inna lillahi ahlina minan nas." Yadda Zaidu yake da iyalai, Amru yake da iyalai, to Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ma fa yana da iyalai a cikin mutane. Sai abin ya ba wa sahabbai mamaki, sai suka ce: "Manhum ya Rasulallah?" Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya mana su wane ne iyalan Allah a cikin mutane. Buɗar bakinsa alaihi salatu wassalam ke da wuya, sai ce: "Hum ahlul Qur'ani, hum ahlullah wa khassatuhu."
Ya ce ma'abuta Alƙur'ani su ne iyalan Allah, su ne kuma keɓantattun bayin Allah a duniya. Saboda haka in kana neman zaɓaɓɓun bayi keɓantattu, to ka ga ma'abuta karatun Alƙur'ani. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: innal ladhi laysa fi qalbihi shay'un min alqur'ani kal baitil kharib. Duk mutumin da aka laluba zuciyarsa babu ko ɗan kaɗan na Alƙur'ani a zuciya, babu aya biyu, uku, biyar na Alƙur'ani, Annabi ya ce to yadda ka ga kangon gida haka zuciyar mai shi yake. To za ka bi ƙoƙari waɗannan yara Allah ya musu albarka, iyayensu kuma Allah ya saka musu da alkhairi, musamman shi shugaban wannan makaranta Malam Yusuf Azare, Allah ya saka masa da alkhairi, musamman kuma wannan babban malami a Sheikh Malam Salahuddin hafizahullah wa ra'ahu. Mun ji daɗin wannan karatu da ya karanta. Na san ko ba ni kaɗai ba, kowa a wurin nan ya ji daɗi. Inda yaranmu, ƙannanmu, abokanmu, kowa zai haddace Alkur'ani da irin wannan tsari naka, to ai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi farin ciki da mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi farin ciki da mu, Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda ya yi farin ciki da mu, Shehu Ibrahim Allah ya ƙara mar yadda shi ma ya yi farin ciki da mu. Domin karatu ne da yake tafiya da kyau a bisa umarni, warattilil Qur'ana tartila. Allah ya saka maka da alkhairi. Iyayen yara, muna gode muku da ba ku bar 'ya'yanku sun yi rayuwa irin na dabbobi ba, kuka kawo su makaranta aka koyar da su soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam da soyayyar iyalan gidansa, sannan aka koyar da su karatun Alkur'ani. Saboda haka muna farin ciki. Dama Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana cewa duk mutumin da ya zo duniya, to abu huɗu ne za su raba shi da asara. In dai ka shigo duniya, to abubuwa guda huɗu su ne za su raba ka da asarar duniya da ta lahira. Na farko shine al'imanu, na biyu al'amalu salih, na uku attawasi bil haqq, na huɗu attawasi bis sabr. Imani, aikata aiki nagari, yin wasici da gaskiya, da kuma yin wasici da haƙuri. To waɗannan duka ba sa yiwuwa in ba ilimi. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya sanya albarka a cikin karatun waɗannan yara, kuma shi Malam Yusuf Allah ya ƙara ƙarfafarsa da jagorori waɗanda suke taimaka masa. Musamman akwai manyan mutane a wannan mazauni kamar Sarkin Matsango Alhaji Isa Hamza, da kuma wazirin Matsango Alhaji Tukur Abdullahi, da kuma Malam Harisu Mustapha, shi ma yana zaune a wannan mazauni, da kuma Honorable Kadi Malam Sani Mai Ashafa, da kuma Alaramma a Sheikh Malam Bashiru, da kuma wato Alguni a Sheikh Salahuddin, da kuma Alhaji Jabiru Lado wanda ya zo daga Malumfashi, da kuma Alhaji Adamu Matawalle wanda ya zo daga Kaduna, da kuma sauran shugabanni, kuma a Sheikh Al'imam Malam Abdulrahman, shi ma yana zaune a wannan mazauni, da kuma manyan dai baki dai bayin Allah duka suna zaune. Ga magariba ta yi, ba za mu samu damar ambatan sunan kowa ba, amma Allah ya saka kowa da alkhairi. Wannan makaranta Allah ya kara mata albarka. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, Ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubayda wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyas li kulli khaifin wajal. Ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasad. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. Akwai Dakta Usman, shi ma muna tare da shi a wannan mazauni, wanda tare ma muka shigo wannan mazauni da shi da sauran shugabanni dai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa wanda ya ba mu damar halartar wannan farfajiya domin mu shaida wannan saukar karatun Kur'ani mai girma. Kafin na ce wani abu, ina so na amfani da wannan dama na sake tabbatarwa babban bakonmu a Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna cewar misalin ƙarfe 2 da muka zauna a nan muna dakon malam zai zo, Allah bai ba shi iko ba saboda wasu dalilai na samu. Yana da wa'yanda suke bin sa mutum 27,000 wa'yanda suke bin sa. A wannan lokacin akwai mutum 23,000 wanda suka yi liking ɗinsa a yanar gizo gizo. Saboda haka ina so ne amfani da wannan dama in sake jaddada muhimmancin malam a doron Najeriya, ba a nan ƙasar kawai ba. Alal haƙiƙa wannan ya cika babban malami ba don komi ba saboda irin abubuwa da ake gabatarwa. Allah ya saka da alheri malam. Kamar yadda aka buƙaci na yi ce wani abu musamman akan a maraba da baƙi, to ni ban ga baƙuwa nan ba, ba don komai malam ya sha zuwa nan ba ɗaya ba biyu ba, kuma sauran jama'a da suke tare da shi irin su Kadi ko Grand Kadi Turi, insha Allah, Malam Sani Musa, Malam Musa da sauran jama'a duka muna tare da su yau da kullum. Saboda haka ina matuƙar farin cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar halittar wannan waje. Ba za mu manta da iyayen yara ba da suka zo wannan waje domin su shaida abin da 'ya'yan suka yi. Ko da yake malam ɗazu mun yi ɗan magana akan zancen yadda hadda ta zama na Kur'ani, sai kasance mata sun karɓe karatu. Alal hakika ban sani ba ko a Kaduna ma haka ne, amma dai lalle kam ina jan hankalin mu iyayenmu maluma da su kula da wannan, iyayenmu mata su kula da wannan. Kusan mun yi shiga mun je karatu na sauke Kur'ani wajen guda huɗu ko biyar, amma sai ka samu duka mata ne suka fi yawa. Saboda haka kar ya kasance nan gaba a yi tambaya a ce za mu shiga cikin gida mu tambaya. Ina fatan za a gyara wannan abu, da fatan duk wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Jazakallahu khairan.
Honorable, Allah ya saka da alkhairi. Kamar da na faɗa a gurguje ba ta aliki, za mu gaita Honorable Kadi Sani Musa Mai Ashfa, GK to D, insha Allah, kamar yadda Honorable ya faɗa, insha Allah mun ajiye buƙatar a cikin a gaban Maula. Allah ya tabbatar. Za mu kira shi zai ba wa wannan ɗalibai ƙwaya biyu da Amina Bala da Zainab Muhammad wannan certificate tare da Alƙur'ani da makaranta ta karrama su da shi. Za mu gayyaci Honorable Kadi Sani ya ba su wannan certificate ɗin. Sai wani ta riƙe miki Alƙur'ani. Bismillah, ga Honorable Kadi Sani zai miƙa wa
Ci Sénégal booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi. Xanaa xamuñu ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham. Gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham. Gëm leen ne kii.